To ga Atiku Abubakar, shi ma Wike ya riga ya matsa jam'iyyar PDP, ya musu ƙanshin mutuwa. Ya ga ba yanda zai yi, duk irin gogewa da siyasa irin ta Atiku Abubakar, wanda tun Wike yana ɗan makaranta, za a iya cewa tun ma bai shiga university ba Atiku yake siyasa. Amma yau an waye gari Wike wa jam'iyyar PDP ƙanshin mutuwa. Dole bayan da za a yi, Atiku shi ma suka ga to ya za a yi, me za mu iya zuwa kafa tudun mun tsira? An yi tunanin SDP, a wasu na tunanin Labour Party, wasu na tunanin kaza, wasu na tunanin kaza. Daga baya sai aka samu jam'iyyar ADC. Idan ka kalla, idan kuma adawa ce, shugaban ƙasa mai ci yanzu, shi Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya fi kowa more adawa, domin shi tun da ya taso a matsayin ɗan adawa yake. Tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya, domin jam'iyyar da ta kawo shi kan karagar mulki a matsayin gwamna ita ce jam'iyyar AD. Adawa ta dinga yi. Daga baya AD ta rikide ta koma AC, daga dan ta koma ACN, duk adawa ta dinga yi gaba ɗaya. Da aka dawo kuma aka yi forming ɗin APC. Tun APC kuma, ga wanda bai sani ba ko yake sai ƙara sani, APC wani gungu ne suka yi forming ɗin APC. Akwai ita ACN ta Tinubu ya zo da ita, akwai CPC ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai jam'iyyar ANPP a wannan lokacin, ita kuma ta Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokacin. Dole Buhari ya yi ta, amma ya tsallake ya dawo CPC. Sai kuma wani gyauro na da ake cewa New PDP na wasu gwamnoni guda biyar, wanda su kuma suka balle daga jam'iyyar PDP a wani lokacin suka kafa. Sai wani tsagi na jam'iyyar APGA ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Imo, wato Rochas Okorocha.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman, wato shirin mahangarmu a yau, inda wannan shiri yau ya yi samu bakoncin wato shahararren ɗan jaridan nan a jihar Gombe da kuma Najeriya baki ɗaya, ba kowa bane illa wato Abdulkadir Aliyu Shehu, wanda kuka sani na kafar sadarwa na Progress Radio and Television International da ke nan jihar Gombe, kuma shugaban sashen shirye-shirye na wannan gidan talabijin da radio. Alhaji Abdulkadir, barka da wannan lokaci.
Ali Ibrahim, barka da barkan ka dai.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, na manta kuma mai sarauta ne, wato sarkin ban ƙasar Gwana na farko. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci na biyu.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim.
To masha Allah, masu kallon mu, a taƙaice kamar yadda kuka ji shimfiɗa a abin da ya shafi wannan shirin, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi a harkar siyasa na gida Najeriya da kuma abin da ya shafi jihar Gombe. A Alhaji Abdulkadir, za mu yi duba ne abin da ya shafi wato yanda siyasa ta karato, ko kuma an kusan kakar siyasa na shekara ta 2027 a gida Najeriya. So ya kake gani a irin yadda salon jam'iyyu yake tafiya da jam'iyyar adawa da kuma ita jam'iyya mai mulki a wannan lokaci?
To Malam Ibrahim, wannan wani abu ne wanda fage ne mai faɗi, wanda dole sai an kalli farkon a tafiya, sannan kuma a kalli yadda ake wala Allah, kuma haka zai ba mu dama mu ga me zai kasance a gaba. Kusan ka kalli tun daga dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999, kusan za a iya cewa tarihin Najeriya ba taɓa samun dimokuraɗiyya da ta yi tsayin wannan ba. Idan ka kalli dimokuraɗiyyar farko, ta faru ne daga 1960 zuwa 66, mana iyakacin shekara 6 kawai wannan dimokuraɗiyya ta yi. Sai dimokuraɗiyya ta biyu ta fara daga 1979 zuwa shekara ta 1983, wanda shekara 4 kawai ta yi da watanni 3 gabaki ɗaya, ita ma soja ya karɓi, ya zo ya kifar da wannan gwamnatin. Sai kuma wacce aka ce za a iya cewa ita kan kan zabo, za mu iya cewa ita ce dimokuraɗiyya wacce aka fara lokacin Janar Ibrahim Babangida. Ita ma kusan an yi zaɓe ne tsakanin a shekara ta 1992 zuwa shekara ta 2000 zuwa shekara 1993, shekara ɗaya da 'yan watanni kawai ta yi, Sani Abacha ya zo ya kifar da ita wannan gwamnati. To sai kuma 1999 da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya. Wannan ita ce dimokuraɗiyya mai tsayi wacce a yau an shafa kusan kimanin kusan shekaru 26 kenan ana fafatawa a wannan dimokuraɗiyya. Kuma an ga kalla da farko an fara tsarin ne da jam'iyyu ne ƙwaya uku a wannan lokacin: jam'iyyar PDP, Jam'iyyar APP da kuma jam'iyyar AD. Amma lokacin da aka zo zaɓe 1998, an yi zaɓe ne tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar AD, tunda jam'iyyar ANPP, APP a wani lokacin za a ce ta yi maja da AD, inda ita AD tsohon ministan kuɗi lokacin Babangida Olu Falae shi ne mata takara a wani lokacin, sai kuma tsohon shugaban hukumar tsaron ƙasar nan, wato Alhaji Umaru Shinkafi, shi ne ya masa mataimaki a wani lokacin. PDP ita kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa su ne suka yi takarar shugaban ƙasa da mataimaki. To tun daga nan za a iya cewa dimokuraɗiyyar wannan ta fara a wannan karan. To kusan jam'iyyar PDP ita ce ta dinga jan zaranta, ta dinga jin sharafinta, kusan har ma a lokacin da suka bugi cewa sai sun shekara 60 suna jan ragamar mulki. To sai kuma Allah ya kawo wa'adinta a shekara ta 2015. To idan ka kalli tafiyar siyasa, za a iya cewa tafiyar siyasa ce a yanzu da muke tafi a ita yanzu ba siyasa ce irin ta baya ba. Ma'ana ba siyasa ce ta aƙida ba. Domin ka kalli gaman gambizar PDP, mutane ne wanda sun daga gyauro ne na NPN da kuma gyauro na PRP, su ne suka haɗu suka kafa ita jam'iyyar ita PDP. Da haka kowannensu ba aƙida ce iri ɗaya ba. Idan kuma ka koma baya, gyauran NPN gyauro ne na jam'iyyar NPC, wato jam'iyyar su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da sarakunanmu da kuma manyan attajirai na wannan ƙasa. Ita kuma jam'iyyar PRP ta samo asali ne daga NEPU ta Malam Aminu Kano, jam'iyya ce ta talakawa. Sai kuma wanda suka taho daga jam'iyyar UPN ta Chief Obafemi Awolowo, ita ma jam'iyya ce in ka kalli ta tsarinta tsari ne shi ma ya kamance da tsari irin na gurguzu. Sai kuma jam'iyyar NPP ta Chief Nnamdi Azikiwe, ita kuma tsarinta jam'iyya ce ita ma tana da shigen kamanceceniya da jam'iyyar NPC. Ita kuma a wani lokacin a baya ana ce da ta NCNC. Ita kuma ta Awolowo UPN a lokacin ana ce mata Action Group a jamhuriya ta farko. To abin da ya taho kenan har ya zo yanzu. Abin da ya sa na bada wannan shimfiɗar don mai sauraro ya gane yaya tsarin siyasa mu yake tafi a halin yanzu. A baya siyasa ce ta aƙida, siyasa ce ta a ra'ayi. Ma'ana yau ɗan jari hujja ba zai taɓa dawowa ya zama ɗan gurguzu ba, ɗan gurguzu ba zai taɓa yadda ya zama ɗan jari hujja ba. To da aka zo bayan mutuwar Janar Abacha, Janar Abdulsalam Abubakar ya karɓi ragaman mulki. To a wannan lokacin sai aka samu haɗin gambiza. A lokacin sa Abubakar Rimi suka fara ƙirƙirar wani abu da ake cewa G32, aka ta tafiya ta koma 60 wani abu, har daga baya dai aka yi forming ɗin PDP. A wannan lokacin ka kalli haɗaka ce, Abubakar Rimi ɗan gurguzu ne. In ka kalli irin su Aminu Wali, 'yan jari hujja ne. In ka kalli irin su Chief Ali Sekome, 'yan jari hujja ne. In ka kalli irin su tsohon gwamnan jihar Plateau Solomon Lar, 'yan jari hujja ne. In ka kalli irin su Sule Lamido, 'yan gurguzu ne, ba 'yan aƙidar talakawa ne. To gaman gambiza aka yi don a kori soja. Ba a tsaya an yi tsarin da ya kamata ba, an gina tsarin a bisa aƙida ko a lokacin ƙoƙari ake ya za a yi soja tafi Yawwa, soja ya tafi gaba ɗaya.
A matsar da wannan.
To bayan soja ya tafi, to lokacin da aka zo kuma aka fara motsawa, aka ga cewa ya za a yi kowa ya koma ɗinsa, abin ba zai yi ba. To abin da ya tafi ya tafi har aka zo alif tara da shekara 2015, lokacin da jam'iyyar APC ta karɓi gaban mulki. Idan ka kalla, idan kuma adawa ce, shugaban ƙasa mai ci yanzu, shi Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya fi kowa more adawa, domin shi tun da ya taso a matsayin ɗan adawa yake tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya, domin jam'iyyar da ta kawo shi kan karagar mulki a matsayin gwamna ita ce jam'iyyar AD. Adawa ta dinga yi. Daga baya AD ta rikide ta koma AC, daga dan ta koma ACN, duk adawa ta dinga yi gaba ɗaya. Da aka dawo kuma aka yi forming ɗin APC. Tun APC kuma, ga wanda bai sani ba ko yake son ƙara sani, APC wani gungu ne suka yi forming ɗin APC. Akwai ita ACN ta Tinubu ya zo da ita, akwai CPC ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai jam'iyyar ANPP a wannan lokacin, ita kuma ta Sumala Ibrahim Shekarau a wannan lokacin. Dole Buhari ya yi ta amma ya tsallake ya dawo CPC. Sai kuma wani gyauro na da ake cewa New PDP na wasu gwamnoni guda biyar wanda su kuma suka balle daga jam'iyyar PDP a wani lokacin suka kafa. Sai wani tsagi na jam'iyyar APGA ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Imo, wato Rochas Okorocha. Su ne suka yi forming ita jam'iyyar APC. To idan ka kalli yadda ake tafa a halin, zamu iya cewa abun kunya ne Abin takaici kuma abin yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa ko a mata ƙafar katako, domin wanda ya more adawa, ya yi amfani da adawa har ya zo kan karagar mulki, to yanzu kuma ana zargin cewa suna ƙoƙarin su take adawa, ba sa son a musu adawa. In ka kalli abin da ke faruwa bayan an dawo wannan mulki a shekara 2023, an samu matsala a jam'iyyar PDP. Kowa ya san abin da ya faru a zaɓen fitar da gwani, abin da ya faru har Nyesom Wike ya fushi, daga baya mara wa Tinubu baya, da aka zo aka compensating nasa, aka bashi minista na Abuja. To Wike, duk wanda ya san me ya faru a baya, daga zaɓen shekara ta 2019, duk wasu jigajigai na jam'iyyar PDP gaba ɗaya sai kowa ya janye hannunsa. Kowannensu, mafi yawansu suka tafi Turai, wasu suka tafi Dubai suka yi zaman su. Wike kaɗai aka bari shi ya dinga ci gaba da funding ɗin jam'iyyar PDP, ya ci gaba da ɗaukan nauyin jam'iyyar PDP har a lokacin da shi kuma yana wannan ne yana nasu ɗin ambition ɗinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa. To da aka zo a wannan lokacin da za a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP, a lokacin akwai 'yan takarkari, ga shi Wazirin Adamawa, ga shi Nyesom Wike, ga gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, ga irin su Ɗan Kwambo, su duk sun fito takara a wannan lokacin. Amma ana ƙoƙarin ƙarshe sai Tambuwal ya ce ya janye, ya mara wa Atiku baya. To da aka zo aka yi firamare, da Atiku Abubakar ya ci zaɓen fidda gwani, to an taru jam'iyyar ba shugaban kwamitin dattawa na jam'iyya da ma masu ruwa tsakiya jam'iyyar PDP sun yi mitin, suka ce to ana son a haɗa kan jam'iyyar, babban abin da ya kamata shine Atiku ya ɗauki Nyesom Wike a matsayin running mate nashi. To shi kuma Atiku, wala Allah me ya hango bai yi sani, Allahu alam, shi kaɗai sani sai makusantansa. Kawai lokaci kuwa sai ce tsohon gwamnan jihar Delta Okowa shi ya ɗauka a matsayin Yawa wanda zai rufa masa baya.
Patrick.
To wannan abin ya fusata Wike da magoya bayan Wike. Daga baya suka mara baya ga Tinubu. Bayan Tinubu ya ci zaɓe, aka zo aka ba shi ministan Abuja. To tun daga nan Wike ko da ya samu wannan dama, sai wa jam'iyyar PDP ƙarshen mutuwa. Tun da dama kowa ya sani Wike shi ya kawo Uche Secondus, shi ya kawo su Damagun a matsayin mataimaki mai lura da shi a arewa, shi ya kawo duk wanda yake aka kawo. To bayan an zo an yi zaɓen fitar da gwani, to sai Allah ya bawa tsohon Senate President na Najeriya, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasar nan, ina jin Iyorchia Ayu, ya zama shine ya zama sabon shugaban ita jam'iyyar PDP. To sai aka ce to tunda Atiku ya zama Wike, shi Ayu sai ya ce ya alƙawarin idan har ɗan takara ya fito daga arewa, to zai sauka da kan kujerarsa domin a bawa ɗan kudu dama ya ci gaba don a tabbata an haɗa kan jam'iyya. To da Atiku ya ci zama firamare, maimakon shi ya sauka sai ya ƙi sauka. Aka tafi haka, wannan ya ɓata Wike da magoya bayan sa rai. Har aka zo abin da ya faru bayan an gaba aka bi gwamnati, jam'iyyar PDP ta faɗi, Wike sai ya kutukutun da sai da Ayu ya bar kujera. Aka ɗauko Damagun a matsayin shine shugaban riƙo. To a lokacin ana wa Damagun kallon a matsayin ɗan amshin shatan Wike. Sannan kuma ga sakataren shi wa jam'iyya, wato Sanata Anyanwu. To abin da ya faru ya faru kenan. Daga baya Damagun kuma me ya faru, me ya faru, sai ya dawo na gefen. Sanata Anyanwu kuma ya ce shi yana tare da Wike. To daga nan za a iya cewa a ƙadarin jam'iyyar PDP ya ƙare. To sai aka zo tsari da ake son a tafi yanzu shine yaya za a samar da wani platform wanda 'yan adawa da wanda aka ɓata wa PDP da wanda aka ɓata a kowace jam'iyya za a samar da wani abu a gefe guda. To sai da aka yi tunanin jam'iyyar SDP, El-Rufai sai fara tafiya, saboda shi kuma ya fusata da abin da aka yi masa a jam'iyyar APC na ƙin bashi minista da kuma ƙoƙarin yadda aka raba shi tsakaninsa da gwamnansa wanda shi ya kawo wannan gwamna.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci mu sha ruwa, daga zaran mun dawo shirin zai ɗaura.
Zan.
Zarenmu muke ja, wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A ranka daɗe, ka ɗaura daga inda ka tsaya.
To, abu kafin mu tafi dan hutu, na yi magana akan El-Rufai sai dawo jam'iyyar SDP sakamakon shi ma ya fusata da abin da aka yi masa a jam'iyyar sa ta APC, wanda yana da cin jiga shine sakataranta na farko lokacin da aka fara kafa ta, yana sakataren wannan a CPC, ya dawo, aka dawo da shi har ya zama ɗan takarar gwamna, ya zama gwamna shekara 8 yana yi. To, an yi a tunanin cewa shugaba Tinubu zai bashi minista saboda irin kalaman da aka ji Tinubu ya faɗa a Kaduna lokacin da ya taro, har yake cewa ba zai sako da kan podium ba har sai El-Rufai ya yi alkawarin cewa zai yi aiki da shi. Tuna wani lokacin El-Rufai yana cewa shin ya sauka daga gwamna ya bar harka, ba zai sake tsaya takara kuma ba zai sake karɓo wani mukamin siyasa ba. To wannan abun El-Rufai har ya yadda, sai da aka je dami da an je tantance shi, abin da ya faru ya faru, wannan ya zama tarihi, ko ya riga ya sani, ba tarihi muke faɗa ba. To El-Rufai ya fusata a gefe guda. A gefe guda can kuma akwai tsofaffin ministocin Buhari irin su a tsohon ministan shari'a Malami, minista na zirga-zirga, transport, wato Amaechi, da sauran ire-irensu.
Malami.
Su kuma suna ganin kamar Tinubu ba ta yi da su, baya yi da su, da haka su ma sun koma gefe guda. To ga Atiku Abubakar, shi ma Wike ya riga ya matsa jam'iyyar PDP, ya musu kanshin mutuwa, ya ga ba yanda zai yi, duk irin gogewa da siyasa irin ta Atiku Abubakar, wanda tun Wike yana ɗan makaranta, za a iya cewa tun ma bai shiga university ba Atiku yake siyasa. Amma yau an waye gari Wike wa jam'iyyar PDP ƙanshin mutuwa, dole bayan da za a yi Atiku shi ma suka ga to ya za a yi, me za mu iya zuwa kafa tudun mun tsira? An yi tunanin SDP, a wasu na tunanin Labour Party, wasu na tunanin kaza, wasu na tunanin kaza. Daga baya sai aka samu jam'iyyar ADC. To da aka zo aka kafa ADC, Atiku ya fita daga PDP, ga wa'yancan su ma sun fito, su Amaechi da su Malami da sauransu, su ma duk suka dawo jam'iyyar ADC a gefe guda, ga su El-Rufai. To abin da na sa na faɗi wannan don masaura ya gane cewa yanda aka samar da ita ADC, to da ADC ta taso don ta kalubalanci shugaban Tinubu. To akwai zarge-zarge da ake ta yi masu ƙarfi. Misali, ka kalli abin da ya faru a jihar Kaduna, ADC sun je sun yi taro, aka yi ƙoƙarin hana taron, abin da ya faru ya faru. A jihar Kebbi an ga abin da ya faru ga tawagar shi Malami, inda aka faffasa motocinsa da sauran abubuwa. To a jihohi da dama an ga abubuwa da suke ta faruwa a cikin jam'iyyar ADC, wanda ake zargin gwamnati mai ci. Domin ka kalla a baya, an yi zargin gwamnati mai ci ta yi hannu wurin ruguza jam'iyyar PDP. Gwamnati mai ci an ga cewa ta shiga ta fita wurin haifar da function a cikin jam'iyyar Labour Party. Ana zargin gwamnatin tarayya da hannu wurin kutu-kutu da shiga tsakani a jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso mai mulkin jihar Kano. To kaga kuwa duk jam'iyyun an riga an ce a raba kansu, babu kyakkyawan, ba tsayayyen shugabanci, wanda hakan zai zama babbar barazana ga duk wanda ya tsaya takara a cikin waɗannan jam'iyyun. Domin me? Za a iya waye gari ka yi takara a je kotu ta karɓe. To sai aka gaga ADC. To ADC ma yanzu bayan an yi kutukutun jam'iyya da farko ma kafin ADC ai sun yi yunkurin kafa jam'iyyar ADA, All African Democratic Alliance.
Alliance.
Ina tsammanin ko makamantan haka zan iya tuna ADA sunanta. To daga baya dai sai aka sa wasu ma suka sake miƙa sunan buƙatar a yi musu irin wannan suna, wanda doka kuma duk inda suna ya zama kamar abin da wata ce acronym, suna ya zama cewa a iri ɗaya, to zai zama akwai matsala. Wanda a baya PDP ta so ta wa APC wannan, amma Allah ya taimaka APC ta yi outsmarting ɗin PDP, har Allah ya taimaka APC ta zo. To daga baya wa'annan gungun ya dawo sai suka ga ADC za su zo shiga gaba ɗaya. To yanzu ma aka kalli ADC bayan wancan hayaniyar, yanzu akwai rigimar shari'a yanzu a gaban kotu. Akwai wanda ya mata takara a nan jihar Gombe, wato Alhaji Nafiu, ya fito ya yi tare mana yawan labarai a Abuja cewa A doka, a tsarin kundin tsarin mulkin jam'iyyar ADC shine idan aka ce babu shugaba, to mataimakin shugaba shine zai cikin over. To da haka yanzu magana tana kotu, har an ce wata kotu ma ta yi ruling, amma da yake ban karanta hukuncin ba, ba zan iya ba da bayani akan hukuncin ba kai tsaye da sauransu. To irin abubuwan da suke faruwa yanzu, sai ake ganin cewa kaman idan har aka ce an ci gaba da tafiya irin wannan tsarin, to za a iya cewa demokuraɗiyyar Najeriya tana neman shiga halin ha'ula'i, domin kai ka ci gajiyar adawa. Domin za ka iya tunawa tsohon minista azabun ministan ma'adinai kuma tsohon gwamnan jihar Ekiti, wato Kayode Fayemi, ya taɓa fitowa ya ce ai abin da ya sa suka yi adawa mai ƙarfi da jam'iyyar PDP, aka suka jagoranci zanga-zanga cire subsidy, shine sun yi ne domin su sami goyon bayan 'yan Najeriya, amma fa su ma sun yi imanin cewa subsidy nan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Kaga kenan sun yi amfani da waccan adawar, amma domin yanzu ko ba sa son adawa. To idan ka dawo kuma ita jam'iyyar ADC, salon tafiyarta magana ce guda ɗaya, ni dai a fahimta ta, kuma a matsayina na ɗan adam kuma ɗan Najeriya da ikon da fahimta, zai iya na fahimta daidai kuma zai iya zama da kuskure, amma hakan ba zai hana faɗi fahimta ta ba, wala Allah kuma ta kasance daidai ko ta kasance ba daidai ba. A tsarin da ake tafa a yanzu, magana ta gaskiya, idan duk wanda ya san yaya APC ta yi adawa da gwamnatin Jonathan daga 2014 da 15 har aka kafa gwamnati, to zan iya cewa jam'iyyar ADC ba ta ɗauko hanyar karɓar gwamnati daga hannun Tinubu ba.
To amma a ƙarƙashin wannan gaba, ba ka gani kamar cewa irin yadda ta ɗauko da wani salontan kuma kamar akwai wani barazana da ta fara yi ma wa gwamnati ita mai ci a ƙarƙashin wannan mulki?
Gaskiya ni dai a nawa fahimtar da kuma ɗan abubuwan da nake kalla a siyasar Najeriya, babu wani abu da za a ce gwamnatin Tinubu ta yi shi saboda adawa da ADC take mata. Saboda idan ka kalla jam'iyyar APC a baya, lokacin da ke yin adawa, kusan da shi shugaba Tinubu da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon minista na labarai Lai Muhammad da tsohon shugaban jam'iyyar APC na farko Bisi Akande da su El Rufai, kusan kulliyomin ta Allah ba sa zama, daga wannan jihar sai wannan jihar, daga wurin wannan gwamna sai wurin wannan gwamna, daga wurin wannan babban ɗan siyasa sai wurin wannan babban 'yan siyasa. Haka suka dinga har sai da suka ribato manyan 'yan siyasa da gwamnoni suka dawo cikinsu, wanda suka ƙarfafa jam'iyyar har ta kai ga gaci. Amma yanzu ga yamin, yaushe ka taɓa ganin cewa wannan tawaga ta ADC, Atiku Abubakar, El Rufai, wannan Amaechi da sauransu, su Babachir, yaushe ka ga yau sun taho sun yi wani gungu sun tafi sun je sun samu wani babban ɗan siyasa, mun zauna da wannan, gobe suna wannan jihar, sun zauna da wannan, gobe suna wannan jihar? Yaushe suka fara wannan abu? Shekara ta 2027 ɗin nan kamar yau ce. Yau muna watan Satumba, Satumba ma ya riga ya kusan rabawa tsakiya. Yan kwanaki ne kaɗai za mu shiga shekara, yan watanni kaɗai za mu shiga shekara 2026. Ta yaya za ka yi fafa gora ranar tafiya? Har yau ba mu wani gwamna mai ci ya ce yau na tsallake daga jam'iyya ta na dawo jam'iyyar ADC ba. Amma mun ga rigimar da aka yi Kwankwaso, su tsohon gwamnan jihar Adamawa Murtala Nyako da sauransu dai, ba zan iya naman da sunayen gwamnoni da su shi kansa sa Amaechin, gwamnoni biyar ɗin nan haka suka yi gungu sai da suka kai PDP ƙasa. A yanzu gaya min waye a APC a yanzu, wani jijjige a APC bai riƙe da mukami ko minista ko gwamna ko wani wanda ya tsallake jam'iyyarsa ya dawo jam'iyyar ADC? A baya a PDP mun ga a cikin PDP aka dinga tsallakewa ana dawo jam'iyyar APC. Yanzu ga yamin, to ta yaya kake tunanin cewa an yi shirin fara adawar siyasa? Sannan kuma magana ce ta kuɗi siyasa. A yanzu ban sani, ban san aljihun kowa ba. To abin da nake so nake nuna cewa, kamar yadda na faɗa, ban san aljihun kowa ba, ban san ƙarfin kowa ba, amma ba na tsammanin a cikin tafiyar yanzu a ADC a zahirance akwai wanda zai iya ɗaukan nauyin da ya kashe mata kuɗi yadda shugaban Tinubu ya dinga a wannan lokacin, saboda ɗawainiya da ya dinga yi. Za mu iya cewa ita jam'iyyar kuma, ka gane wani abu guda ɗaya, idan da jam'iyyar ADC sun yi tsarin da ya kamata a yi, ai ba sai sun sha wahala ba ma. Saboda me? Za a iya cewa jam'iyyar APC ta riga ta game musu kamfen a wurin 'yan Najeriya. Domin me? Ana zargin cewa tun daga ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023, to tun daga wannan ranar shugaba Tinubu Za a iya cewa ya buɗe wa 'yan adawa, ya ba yi musu kamfen ɗin samun ƙuri'un talakawan Najeriya.
Ta yaya?
Ma'ana, a wannan rana ya ce daga wannan lokaci subsidy ya tafi, tallafi ya tafi. To, abin da ya faru shine, kaga ita gwamnati ta cire tallafi, wanda da dama mafiyan wanda suka sani sai baya abin batun cire tallafi ba ma ya cikin script da aka rubuta shugaba Tinubu. Ya kawo shi na op-ed A kansa kawai bayan ya gama jawabi, baya cikin tsara abin da za a faɗa.
A kansa. daga cikin ma tsarin abin
Amma kuma gwamnatin da ta zo, maimakon ta kawo tsari, tunda misali mu koma baya, ai ba tun yau aka fara batun cire tallafi ba. Lokacin Janar Abacha, ai shi ƙara kuɗin mai yayi, amma sai ya samar da wata hukuma da ake cewa PTF ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Aka dinga bata rara gaba ɗaya, na tsammanin ko ₦20 ne ko ₦2 ne, na manta, makamanci tsakanin wayannan abubuwa.
Duka.
Ake ba ta duk lita ɗaya abin da aka sayar da shi, ake a tara wannan kuɗi ana ba PTF. Amma daga wannan lokacin har lokacin da aka da mulkin dimokuraɗiyya, babu wanda bai ga aikin PTF ba. Sama yanzu mafi yawan wasu asibitoci in ka je a wasu jihohi na ittifaƙin har yanzu zaka samu katifu na asibiti da tambarin PTF a jikinsu.
Sosai ma.
Wasu ma wasu za ka samu wasu magungunan har da tambarin PTF a kansu. Sannan akwai hanyoyi da yawan gaske a ƙasar nan da PTF da suka gina su. A kaga a wani lokacin shine da aka cire tallafin, to sai aka samar da wani wani da za a dinga tara rarar kuɗin. 'Yan ƙasa ba su ji wannan raɗaɗin cire tallafin man fetur ba, saboda me? An kashe musu raɗaɗin ta wani ɓangaren. Lokacin da Jonathan ya zo, da ya ƙara kuɗin mai, sai ya fito da hukuma ya cewa ta SURE-P. Ita ma a wannan lokacin ta yi ƙoƙari, matasa da dama sun samu ayyukan yi, an samu ayyuka da dama wanda su ma sun taimaka rayuwar al'umma. Shugaba Buhari da ya zo, da ya ƙara kuɗin mai, ai shi ma ya fi fito da wasu tsare-tsare, ya fito da batun Anchor Borrowers, ya fito daga Trader Money, Market Money, N-Power, waye da sauransu.
Da
Duk da irin wannan kuɗaɗen na ƙara man fetur aka dinga taimakawa mutane da sauransu. Kaga talakawa ba su ji raɗaɗin ƙarin kuɗi da cire tallafin mai da aka yi ba a wannan lokacin. Amma yanzu fa, gwamnatin Tinubu tun da ta zo, babu wani abu ta tsara ko ta yi. Abin da kawai aka yi shine gwamnoni sun samu kuɗi. Jihar da take samun biliyan 3 yanzu ta kuma tana samun biliyan 6, biliyan 7. Da haka gwamnoni su suka samu kuɗi, da haka su aka ba kuɗin. Wala Allah wani gwamnan ya yi aikin, wani gwamnan bai aiki ba. Wannan kuma kowane gwamna 'yan jiharsa su za su ba da bayanin inda kuɗaɗen suke ciki ga sauransu.
To amma a ƙarƙashin nan kana ga akwai wani dabara kenan da ya yi na duba da ganin cewa a wannan rara da ake samu na yanzu gwara ya isar da shi ga gwamnoni akan a fito da wani dabara na irin shugabannin ƙasa na baya da suka yi?
To ya kasan shi tsohon gwamna ne, da haka Bahaushe kan yadda yake cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Tsohon gwamna ne, kuma gwamnonin 'yan uwansa ne ke ganin su zai ba kuɗin. Me ya ya ba da kuɗin ga yadda ya tsara abin da ya kamata kamar yadda wasu gwamnatocin suka yi a baya, sai ɗauki kuɗi ya ba gwamnonin. Alhamdulillah, wasu gwamnonin ka je za ka samu an yi ayyuka ce aikace a jiha, amma wallahi tallahi akwai jihohin da in ka je ba za ka iya ganin komai a ƙasa ba. Babu aikin, babu walwalar, babu komai a cikin jihohin. Wasu jihohin kuwa za ka samu an yi aikin, walwalar ce babu. Wasu jihohin za ka samu an yi wasu abubuwan, wani abu ne babu. Kowace jiha da yanayinta, wani kuma za ka samu duk ya haɗa gabaki ɗaya. Amma me magana ta gaskiya, wannan babba gurguwa ce, shi shawara ce da Tinubu yayi. Bai kamata ya ɗauki wannan kuɗi duk ƙara gwamnoni ba. Domin me? Gwamnoni ba abin da suka sa a gaba. Kwalta ce, gina gada, gina kaza, gina kaza, gina kaza.
Babu gina al'umma.
Babu gina al'umma. Sannan kuma ya kamata a ce da aka zo, musamman gwamnatocinmu na arewa, da aka samu ƙarin kuɗi, babban abin da ya kamata gwamnatocin su mai da hankali shine aikin gona. Gwamna ya ɗauki kuɗi maƙudai ya zuba aikin gona. Aikin gona wannan shine yana da abin da mutum ya ce value chain, kusan mataki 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 na al'umma. Allah ne kaɗai san adadin su wanda suke amfana da batun aikin gona, tun daga kan shi kansa manomin, wataƙila kan ka zo kan manomin ma, kamfanin da ya samar da takin ko kamfanin da ya samar da iri ga manomin, a ƴan barewa a gona, waye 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 waye, kusan yana da can da yawa. Sannan Allah ya albarkace mu da ƙasar noma wacce za ta iya fitar da tsirin kowane irin tsiri a arewacin Najeriya. Sannan Allah ya albarkace mu da koguna da madatsun ruwa, domin muna da ruwan sama sosai. Amma me, in ka je mafi yawan jihohinmu babu tsarin komai. Yanzu misali ka ɗauki jihar Kano, Lokacin murgaye Alhaji Audu Bako, a lokacin mulkin soja, tsakanin 1967 zuwa shekara ta 1975, lokacin da ya bar kan karagar mulki, kusan shekara 8 da yana jan ragama mulkin jihar Kano, kusan duk wani dam da ka gani a Kano da Jigawa a yanzu, Audu Bako ya gina dam sama da guda 25 a wannan lokacin. Duk wanda yake wucewa tsakanin zai fita daga Kano zai tafi Kaduna, ai yana ganin tsakanin Kura, Bunkure, har ka tafi ka kewaya ka je Rano, Garin Malam, har Tudun Wada, duk fadamun aikin gona ne. Duk marigayi Audu Bako ya fitar da wa'annan abubuwa. Me ya hana gwamnatocin mu su ɗauka? Saboda abin da ake zargi nan, babu wani abu da zai kawo wani abu na kusa. Amma wasu aikace aikacen akwai zarge-zarge, wataƙila akwai ɗan wani abu da yake kawo musu, wataƙila shi sa suka mai da hankali akan irin wannan. Sannan ka ɗauki misali ilimi da aka ba da wannan kuɗin, maimakon gwamnatin su zo su zuba kuɗin akan harkar ilimi, shi ma ba su yi ba. Mafi yawan ka je jihohin mu, za ka samu malamin firamare, kusan malamin firamare da shi da babu duk ɗaya ne. Saɓanin da sai ka zama malamin firamare, hatta minimum wage ma da aka yi, mafi yawan jihohin ma ba su minimum wage aka malamin firamare ba. Malaman firamare ba su da shi, za ka samu ajujuwa a lalace, malami babu training, malami ba komai. Ta yaya kake tsammanin malami da cikinsa bai ɗauka ba zai iya koyar da ɗanka har ka fahimci abu? Amma dalili shine, ka san mu alhamdulillah da muka ɗan ratso abu, mun ɗan yi makaranta da 'ya'yan manyan mutane, mun yi karatu da su. Amma yanzu fa daga baya fa, firamare an raba tsakanin ta talaka da ta mai kuɗi, sakandare an raba tsakanin ta talaka da mai kuɗi, jami'a ce kawai dama ta ɗan rage, to ita ma jami'a an raba.
An raba.
Yanzu wala Allah mai kuɗi wanda yake da kuɗi ya isa ɗan sai zai waje, wataƙila ɗan kuɗi ne, a'a, kuɗin ba mai yawa so, amma zai iya ta private. To kaga daga nan ilimi ya riga ya mutu. To sai ka rasa mai gwamnatocin mu suke da waɗannan kuɗi da shugaba Tinubu ya ba su.
To muna godiya, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A Alhaji Abdulkadir, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka duka nan za mu dakata a wannan wurin. Muna godiya da ka samu kasancewa ta
Na gode ƙwarai da wannan dama da aka bani.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin, inda muka shafe kusan rabin sa'a, wato tare da Alhaji Abdulkadir Aliyu Shehu, wato sarkin bayan ƙasar Gwana na farko. Sai ni da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.
Wannan shiri ya zo muku ne daga tashar El Shalami TV.